Aminu Daurawa.
A'a, da kuma mutane da yawa.
A ni ban ji na mutane ba.
To ai kaga na gaya maka iya.
A'a, ni shi na gani a Facebook ya faɗa.
Akwai muryoyin mutane da suka To Ina matsayin to a Kano?
To wallahi ban ji ba. Zan ba da shaida. Shi ne abin da ya faɗa. Amma shi Daura dan ya faɗi wannan, ni ba zan mamaki ba. Domin bai sani ba.
To yanzu za ka faɗi matsayin gwamnatin jihar Kano ne?
Insha Allah.
To me matsayin?
Abin da yake faruwa, Salamatu. Na gaya miki cewar mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu irin Ganduje. Akwai wani mawaƙi a nan Kano, Salamatu, wanda ya wata waƙa ya yi ɓatanci a ga annabin kuma ya ziga wani shehunsa, amma hatta 'yan Tijjaniya da aka yi abin hankalin su tashi, amma Ganduje ne ya sa aka kama shi. Da ni muka je wurin Allah gafarta masa Sheikh Isyaku Rabiu. Ya ce, "Malam, kun ji wannan?" Ya ce, "Mun je." Ce, "To fa za mu kama yaron nan." Malam Isyaku Rabiu ya ce, "Mu ba wanda ya isa ya ɓata annabi kowaye mu saurara mai, kuma wannan ba daga Tijjaniya yake ba. Tijjaniya girmama annabi sallallahu alaihi wasallama take, kuma girmama sunna annabi take, girmama alqur'ani take." Ya ce Tijjaniyar da take girmama shugabannin malamai ma da waliyai duka ba ta abin nan ba sai kan abin nan. Isyaku Rabiu ya ce a ɗauko wani alƙali kuma ya sa a kama, kuma Ganduje ya gargaɗi ga duk alƙalai, ya ce duk wanda ya saki wannan to zai ga matsala daga gwamnatin jihar Kano. Yanzu wannan ne za a ce an wa annabi wannan fito na fito, ba a ce abin nan ba. Shi Daurawa, tun ran da aka cire shi daga Hizban nan, wallahi tallahi Salamatu, baya cikin hankalinsa, baya ciki total.
Anya Ali Baba a gama lafiya?
Ina gaya miki. baya ciki kuma
Mutumin da ya san komai na tawakkali da sauransu.
Ba yake tawakkali. In kika ga yanda yake magana fa, huɗu ba yake wa mutane ta juma'a, amma ka ce yan majalisa ba sa komai dan dai ka zama malamin fada, sarki ya kirawo ka, ba mu san yadda kuka yi da shi ba. To sarkin da aka zo a ce a cire kai, ka ji ai sai ka gaya mai gaskiya abubuwan da yake in ba daidai ba ne, kai ka mai gargaɗin abin da yake ba daidai ba ne. Kuma yanzu ni Daura ma zan ƙara saurara wani makaratunsa, wannan baya cikin malamai fa, dan siyasa ne. Tare muka zauna, dan siyasa ne. Dan haka duk malamin da ya shigo cikin siyasa zan ne malamin da tambayoyi ma fa da Daura yake fa ba malami ba ne. Bari mu gaya muku, ba fa tambayan nan da yake ansa a gidan rediyo fa ba wai jama'a bace take aiko takardar, shi yake tambayarsa, shi yake ba kansa amsa.
Ali Baba a gama lafiya, fage.
Wallahi Shi yake zauna a rubuta sai to A'a, ai sai ki tsaya, ai kwana zauna da shi, Salamatu, shi zai zauna ya ce wata mata daga wannan ta ce mijina To ai shi zai rubuto takardun sai ba mai karantowar daga gida, tambayar da ya san ya santa.
Ni kana saka ni suka ce. Akwai mai karantowa fa. Kun taɓa zama da shi a studio ne?
Sai a studio na zo ba an gaya miki daga gida zai rubuto abinsa da daddare, wani yana tambaya wani ni ne malami ne kaza, sai tambayar da ya sani sai kuma ya ba kansa ansa. In ya rubuta daman tambayar da ya sa amsar ta, sai ya rubuto takarda kamar 50, saboda duk gari ya ɗauka cewa kowace tambaya zai abin. To daman shine ba wani wanda ya rubuto. In gaskiya ne ku haɗa shi live, ku buɗe mana mu mai tambaya in zai amsa. Na sha mai tambaya ta ƙure shi. Shi Daurawan ya taɓa wata magana, gani gashi a Makka, ga Nazifi Inuwa yana zaune, ga ɗana Nafi yana zaune, ga Malam Abba Koki, muka magana muka cewa wannan garin wata rana an zo rushe Ka'aba, amma Abraha da ya taho da mutum 124,000 ya zo rushe Ka'aba, da dokuna suka shigo garin. Saboda haka aka yi kaza. Na ce da Allah malam saurara, ku riƙa karatun da za a yadda. A wannan lokacin ina mutum 120,000 da 24,000, duwatsu, ba hanya, ba abincin doki, ina ruwan da za su yi a hanya suka shigo wannan garin. 100,000 fa malam, da 24,000 aka shigo da wata ƙasar zuwa nan. Billahi lazi Allahu ya tinjat. Ai abin da yasa sai ko ya ce mu wato ba ikon Allah ba ne, ce a'a, karatu ne. Sai ka ga mana inda aka samu mutanen. Ba daidai ba ne ka riƙa karatun da ba gaskiya ba ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda cika alkawarinsa ya zauna kwanansa 3 a tsaye yana jiran wani ba Yahude da suka yi alkawari da annabi, annabi zai zo. Annabi ya ƙi tafiya gida sai da ya kwana 3, ba Yahudan bai zo ba, sannan annabi ya tafi. A ina annabi yake sallah? A ina annabi yake cin abinci? Na yake kamai matan sannan suka dawo. Zance ne irin na Daurawa. Daura ya taɓa gaya mana cewar Sayyidina Usman ya sha wata madara ta baitul mali bai sani ba.
Aka tambaye shi, aka ce ya Amirul Muminin, wannan madara da ka shafa ta baitul mali ce. Sai da Usman ya shaƙe wuyansa, ya shaƙe sai da amayota. Ya ce ba zai sha haram ba, kuɗin baitul mali ne. Amma mun ba Daura kuɗin baitul mali a siyo gadajen Daurawa, gadon 40,000 ya sha 120,000. Shi ma ya makare wuyansa ya amayo da gadajen, ko suna ciki har yanzu. Kamata ya Daura ya shaƙe wuyansa ya makaro gadaje.
To yanzu dan gaskiya
Wannan malamin, ki saurara ki ji, masu gaskiya ne za a ba su dukiya al'umma su. Shin da Daura ba a kai shi EFCC ba? Yana Hizba. Me yasa aka kai shi? Kana malami, Daurawa.
Dan ya fito ya faɗi gaskiya.
Wace gaskiya ya faɗa?
Ya ce ku kamata ya si doka, alal misali gwamnati, alal misali a ce nake duk magana ce i faɗa ta.
Yaron sarki ne, yaron sarki ne, ba malami ba ne.
Ya ce in za ku cire
Ya sa rigar siyasa, mu ma shikenan mun karɓe shi. Barka da zuwa Daurawa, sanda zuwa. Ya shigo siyasa. Yan majalisa suna aikinsu, a ce ba su yi aikinsu ba.
Cewa ya tsaya su waccan doka, alal misali.
Shi don me ba su umarni? Shi zaɓen sa aka zai ba su umarni? Ko a karatu ne, ko shi ma annabi ne ya faɗa, ya kawo aya ko hadisi. Ba gaura ba ne kawai ya faɗa. Waye Daurawa? Salamatu, duk malaman nan idan suka shaƙa yanzu na sai su canza kamar ba su ba ne. Wannan karatun da za mu yi shi, mu ma duk sai mu tara kuɗin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir inna Allaha la yastahi, inna Allaha la yastahi min alhaqi. Sai mu zo faɗa Allah baya jin kunya faɗa gaskiya. Sai mu zo duk abin da za su zo suna faɗa, wala taqribal dajjaja illa fi surkal, a zo ai ta makala murya ana ƙarya.